Duk wanda ya kalli bidiyon mu na baya, idan bai manta ba, mun yi muku bayani akan wani abu da ake kira YouTube Similar Protect, wanda a bidiyon mu na gaba muka ce za mu yi muku bayani akan yadda ake amfani da shi dalla dalla. To yanzu ga mun an tayo, saboda haka za mu cika muku alƙawarin ku da muka muku akan cewar za mu koya muku yadda za ku yi amfani da wannan bidiyo, ko kuma in ce wannan bidiyoyi da suka shafi YouTube Similar Protect, wanda aka baka damar ka yi amfani da su a channel ɗinka muddin sun kasance suna kamanceceniya da juna ta fuskar wani shafi da aka yi amfani da shi ko kuma wata manhaja da aka yi amfani da ita. Ma'ana, waɗannan bidiyoyi dai sun fi ƙarfi akan bidiyoyin da suka shafi tutorial kaɗai, wanda suka alakanta da manhajoji, platform ko kuma website. Saboda haka akwai buƙatar ka kasance, ki kasance, ko kuma ku kasance da wannan bidiyo gaba ɗaya domin fahimtar abin dalla-dalla. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi muku bayani akan yadda za ka yi amfani da wannan bidiyo, ko kuma in ce bidiyoyi da suka shafi YouTube Similar Protect. Da fara, abin da ake buƙata daga gare ka shine ka kasance channel ɗinka kana ɗora bidiyoyi ne da suka shafi tutorial, waɗanda suka shafi manhajoji, wasu platform ne ko kuma website, wanda idan ya zama na cewa ka kasance ɗaya daga cikin masu amfani da waɗannan abubuwa, to shikenan, ka cika sharaɗi, ka cika matakin da za ka iya amfani da waɗannan bidiyoyi da suka shafi YouTube Similar Protect. To yanzu ka ɗauka kai kana bidiyoyi ne waɗanda suka shafi manhajoji irin su YouTube, Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu. Sai zama na cewa yau kana so ka yi bidiyon ka akan WhatsApp, wanda bidiyon naka da kake so ka yi akan WhatsApp bidiyo ne wanda ya shafi backup misali, ko kuma bidiyo ne wanda ya shafi wasu sirrika na WhatsApp, ko kuma ya zama na cewa a Instagram kake so ka yi, ya zama na cewa kana so ka yi bidiyo akan wani abu da ya shafi Instagram ko Twitter ko Facebook da dai sauransu. Wanda misali mu yanzu zamu ɗauki WhatsApp mu yi amfani da shi. Ka ɗauka yanzu kana so ka ƙirƙiri bidiyon ka ne akan WhatsApp, wanda sanin kanku ne cewa idan mutum yana so ya ƙirƙiri bidiyo akan WhatsApp ko wani manhaja ko wani website ko ma menene, dole zai je ya samo screen recorder wacce zai yi recording yake nuna mutane cewar ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. To madadin wannan wahalar da zaka sha wajen zuwa ka yi screen record, ka zo ka yi editing, ka yi wane ne, to wannan tsari na YouTube Similar Protect zai baka dama ka je kawai ka ɗauki bidiyoyi waɗanda suka shafi wannan abin da kake so ka yi tutorial a kansa, ka zaɓi wanda ya yi maka, ka ɗauko shi, kasancewar cikinsa application ne ko kuma wani website ne da za a yi amfani da shi. Saboda haka za a samu kamanceceniya ta yadda kamfanin YouTube kwata-kwata ba za su taɓa ganewa cewar ka yi amfani da bidiyoyin wasu bane, domin ko idan bidiyon ka akan WhatsApp ne, kaga WhatsApp dai iri ɗaya ne. Haka zalika idan bidiyon ka akan Instagram ne, shi ma wanda ya amfani da shi cikin Instagram ɗin da zai kasance iri ɗaya ne. Haka zalika idan Facebook ne da dai sauransu. Wanda bayan ka ɗauko bidiyon da kake so ka yi amfani da shi, ma'ana ka ɗauko bidiyon da kake so ka yi amfani da su, ka zaɓi wanda kake ganin zai fi maka sauƙi wajen yin editing, madadin a ce sai ka ɓata lokacin ka wajen yin screen record sannan ka zo ka yi editing, to kawai idan ka ɗauko bidiyon zaka shigo cikin KineMaster ka kamar haka, wanda hakan ke gwada cewar zaka samu sauƙi ta fuska biyu. Wanda fuska ta farko ita ce zaka samu sauƙi wajen yin aikin ka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda fuska ta biyu ita ce ba sai ka yi amfani da kuɗi wajen sayan datar da zaka yi amfani da ita wajen yin video recording ɗinka da kake so ka yi amfani da shi a wannan bidiyo ba. Bayan ka ɗauko bidiyon da kake so ka yi amfani da shi, ka shigo da shi cikin KineMaster kamar haka, to abu na gaba da ake buƙata ka yi shine ana so ya zamana cewa ka riga da ka yi voicing ɗinka da kake so ka ɗora akan bidiyon, wanda zaka shiga gurin da ake ɗauko sauti, ka je ka ɗauko wannan voice ɗin naka kamar haka. Ka ɗauka yanzu nan shine voice ɗinka kamar yadda kake gani, wannan kuma shine bidiyon. To kawai abin da ake buƙata shine zaka zo ka cire intro na waccan channel ɗin da ka ɗauko bidiyon daga ciki. Haka zalika idan akwai hoton wani mutum yana bayani, ya zamana cewa shi ma ka cire shi daga jiki, wanda bayan ka cire shi zaka je ka ɗauko naka intro ɗin kamar haka. Bayan ka ɗauko naka intro ɗin ka sa a farko, haka zalika zaka je ka ƙarshe ka sa naka intro ɗin. Idan kuma a iya farko kake sawa ko kuma ba ma ka sawa a farko, ya dai danganta da yanayin yadda kake gudanar da bidiyon ka. Wanda bayan ka kammala wannan, zaka zo ka ga daidaita voice ɗin bidiyon ka, ya zama na cewa abin da ake faɗa ka zo ka seta shi sun yi daidai, ma'ana sun tafi daidai da wannan bidiyon da ka ɗauko ka ɗora. Ma'ana wannan bidiyon da ka ɗauko kake so ka yi editing ɗinsa, ya zama na cewa sun tafi daidai da abin da kake faɗa, ma'ana sun tafi daidai da bayanin da kake ta yadda mutane za su fahimta da zarar sun kalli wannan bidiyon. To wannan bidiyon da ka ɗauko bidiyo ne akan WhatsApp, haka zalika bidiyon da kake so ka yi ma bidiyo ne wanda ya shafi WhatsApp. Saboda haka bambancin dama ɗaya ne, shine na sauti da kuma muryar da wancan mutumin ya amfani da ita, a nan ne aka samu bambanci. To kuma yanzu ya zama na cewa ka cire sautin nasa, haka zalika ka cire muryar da ya amfani da ita, ka ɗora naka.
Haka zalika ka cire intro ɗinsa ka ɗora naka. Sannan idan akwai logo ɗin channel ɗinsa, nan ma ka cire ka ɗora naka. Sannan kuma ka zo ka daidaita voice ɗinka da yanayin yadda bidiyon yake tafiya. Saboda haka kamfanin YouTube kawai za su yi tunanin sabon bidiyo ne ka je ka kirkira, domin duka bidiyo ne akan WhatsApp. Saboda haka kamfanin YouTube ba za su taɓa fahimtar cewar wannan bidiyo ne na wani kai amfani da shi ba. Kuma ko da a ce ka ɗauka ya ga bidiyon nasa a channel ɗinka, ya je ya yi reporting ɗinka a YouTube, to YouTube idan suka duba wannan bidiyo za su ce to akwai tsarin da ake kira YouTube Similar Protect. Saboda haka bidiyon sun samu kamanceceniya sosai. Saboda haka za su ce masa YouTube Similar Protect ba zai bari a bambance tsakanin cewar wannan bidiyon sa ne ko kuma ba nasa bane, saboda haka sai dai ya haƙuri. Ma'ana YouTube Similar Protect za su yi protecting ɗinka akan cewar wannan bidiyon ba su yarda da cewar nasa bane, domin babu wata alama da ta gwada cewar bidiyon sa ne, saboda an samu babbar kamanceceniyar da ba za a iya tantancewa ba tsakanin bidiyoyin guda biyu, ma'ana bidiyon ka da nasa. Wanda bayan ka kammala aikin ka, kawai zaka je kai saving din wannan bidiyon, sannan ka je ka haɗa thumbnails ɗinka, sannan ka ɗora a channel ɗinka lafiya lau, babu wanda ya isa ya sa maka copyright. To wannan ita ce hanya mai sauƙi ta yadda za ka yi amfani da bidiyon da ya shafi wannan abu mai suna YouTube Similar Protect. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka antiyo da wani sabon bidiyo. Mun gode, zaman haɗa bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.